Na yi sana'ar sai da rake, na yi sana'a ta sai da mangwaro, na yi sana'a ta sai da kifi ɗanye. Na yi
Masha Allah. Masu irin cewa me ma suke cewa irin wanda suke yawo da shi da rana?
Eh, ƙwarai.
Eh.
Ina bi layuka layuka ƙwarai da gaske.
Sai su kumbiya ne ko menene?
Na yi wannan sana'ar.
To za ka iya tuna a lokacin me kake faɗa idan kana riƙe wannan kifin?
Eh, da ke lokacin gaskiya akwai ƙanƙantar shekaru.
Na'am.
Ba ihu nake kamar yadda ake yi ba. Ina zuwa ƙofar gida ne na yi sallama in ce za a siyi kifi ɗanye, sukun biya ko shawa ko wani abu makamancin haka.
Masha Allah.
So alhamdulillahi, bayan nan na yi sana'ar sai da gwanjo. Ita ma gwanjon a ɗauka nake yi na tafi gida gida na yi sallama na ce za a siya gwanjo. Sannan a kaina na yi tallan doya da ƙwai, na yi ta gurasa da ƙwai da sauransu dai. So alhamdulillahi, na yi sana'ar ɗinki wanda ba zan taɓa mantawa ba. Dukkan nasara ta kusan kaso 50% a cikin sana'ar ɗinki na fara ta. Daga nan na ƙara canjawa, na shiga kasuwar Kantin Kwari, na je na buɗe shago a gidan Alaramma. Muka kama guri aka zuba kaya, muna ta sayar da shaddodi da kuma yadiddika.
Masha Allah.
So a wannan sana'a da na shiga ta Kwari, ina ganin ita ce wa jarabawa ta wacce ba zan taɓa mantawa da ita ba. Shiga Kantin Kwari da ne, aƙalla a wannan lokacin na shiga kasuwar Kantin Kwari da jarin kusan miliyan 4.
Masha Allah.
Amma cikin ikon Allah shekara ɗaya tak sai da na fito daga Kantin Kwarin ba kayan, ba shago, kuma ga bashi. Ya zama na komai nawa ya ƙare. Ba ni da komai. Mutane ba za su bani kaya ba, kuma waɗanda nake bi kuɗi suka hana. Wasu ma idan suka tambaye su sai su riƙa ganin cewar kamar in sun ma baka ma taimakon ka suka yi ma, ba ma kuɗin ka ba ne, kuma bashi ne.
Kuma bashi kake bin su.
To a daidai wani lokacin in taƙaice maka, sai da ta kai ta kawo, wallahi na je na fara yin aikin kwashe sokawai. Duk sana'ar da na ɗauka, so ni ina ƙaddara cewar wannan sana'ar ita ce za ta kai ni inda nake zato.
Masha Allah.
Ba daga wannan na fita daga wannan, da na shiga wannan na fita daga wannan. Kuma ba wata sana'a wacce ni nake fita da kaina, sai dai ita sana'ar ta fitar da ni.
Rayuwata, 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 rayuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Kun ga yadda Alhaji Abdullahi ya karɓe ni a wannan ofis ɗin nasa mai albarka bayan an nuna min wannan map ko kuma in ce plan na wannan city mai albarka. So yanzu za mu shiga ka'in da na'in tattaunawa da shi a cikin shirinmu na Rayuwata kamar yadda muka saba. Wannan lokacin shiri ne na musamman inda muka ɗauko muku a ɗaya daga cikin matashi, kuma za a iya cewa wanda yake ƙoƙarin ya tabbatar da cewa mutane sun fita daga hannun bara gurbi, musamman waɗanda suke siyan filaye da gidaje wanda daga baya za a zo ana neman filin a nema inda aka siya ta rikici. So za ku ji yadda za mu tattauna da shi akan me yake kawo irin wannan matsalolin, sannan me ya bambanta su da irin sauran mutane, sannan wace iriyar gwagwarmaya ya sha har Allah ya ba shi nasarar shiga cikin wannan harkar ya zama ɗaya daga cikin waɗanda muke alfahari da su a cikin jihar Kano. Ranka ya daɗe, muna maka maraba da zuwa shirin Rayuwata.
So alhamdulillah, muna muku fatan alkhairi, ina godiya da wannan gayyata da aka mun.
To alhamdulillah, ranka ya daɗe, na san masu kallon mu bisa al'ada za su so su ji takaitaccen tarihin rayuwarka da yadda aka fara gwagwarmaya a matsayinka na matashi har Allah ya baka nasara ka mallaki wannan kamfani na AIU Global Universal Concept, wanda a yadda na gani da kuma yadda na yi bincike kafin na zo wannan interview ɗin, na gano cewa kuna yin abubuwa da dama. Me za ka iya ce mana a daidai wannan lokaci a game da abin da ya shafi rayuwarka?
So assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum salam.
Sunana Abdullahi Ibrahim Usman. An haife ni a unguwar Limanci a Adakawa Ward, Dala Local Government.
Masha Allah.
Kuma alhamdulillah na rayu a wannan unguwar tsawon shekaru da dama. Na yi makaranta daban-daban.
Ɓangaren makarantar addini, na yi makaranta ta allo. Daga nan na shiga makarantar islamiyya. A ɓangaren boko kuma na yi firamare a Adakawa Special Primary School. Daga nan na tafi Army Day Secondary School. To daga nan dai a wancan lokacin sai na tsaya, sai bayan daga baya da Allah ya bani dama don ƙarasa kuma yanzu nake ci gaba da karatu.
Masha Allah.
So alhamdulillahi, ita wannan harka ba abin da za mu ce sai dai mu yi godiya ga Ubangiji a bisa irin nasarorin da muke samu wayanda suke daban-daban, wayanda wannan nasarorin da muke samu da a ce shiri ne na mutum, to da watakila da tuni yanzu ba ma nan ma. So amma da ke shiri ne wanda yake na Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, gagar misali, wanda yake yin abinsa ba tare da shawarar kowa ba, ya sa yanzu har muka zo wannan matsayin da muke ciki. Ba asali bayan tasowa ta, alhamdulillahi, a gidanmu ni na taso a gida wanda yake a gida ne na tarbiyya amma ba gida ne na kuɗi ba. So tasowa ta na fara koyon sana'o'i da yawa. Dan sana'o'in da na yi lokaci ba zai iya bayar da dama na iya zayyana su gabaki ɗaya ba. Na yi sana'ar sai da rake, na yi sana'a ta sai da mangwaro, na yi sana'a ta sai da kifi ɗanye. Na yi
Masha Allah. Masu irin cewa me ma suke cewa irin wanda suke yawo da shi da rana?
Eh, ƙwarai. Ina bi layuka layuka.
Sai su Kumbiya ne ko menene?
Ƙwarai da gaske. Na yi wannan sana'ar.
To za ka iya tuna a lokacin me kake faɗa idan kana riƙe wannan kifin?
Eh, da ke lokacin gaskiya akwai ƙanƙantar shekaru.
Na'am.
Ba ihu nake kamar yadda ake yi ba. Ina zuwa ƙofar gida ne na yi sallama in ce za a siyi kifi ɗanye, sukun biya ko shawa ko wani abu makamancin haka.
Masha Allah.
So alhamdulillahi, bayan nan na yi sana'ar sai da gwanjo. Ita ma gwanjon a ɗauka nake yi na tafi gida-gida na yi sallama na ce za a siya gwanjo. Sannan a kaina na yi tallan doya da ƙwai, na yi ta gurasa da ƙwai da sauransu dai, abubuwan da yawa. To bayan nan kuma alhamdulillah mun samu nasarori gaskiya. A duk sana'ar da na ɗauka, so ni ina ƙaddara cewar wannan sana'ar ita ce za ta kai ni inda nake zato.
Masha Allah.
Ba daga wannan na fita daga wannan, da na shiga wannan na fita daga wannan. Kuma ba wata sana'a wacce ni nake fita da kaina sai dai ita sana'ar ta fitar da ni. In ko sana'a duk ƙanƙantar ta, to sai dai in na kai lokacin da ya kamata a ce in canja wannan sana'ar, to sai in canja. Yau ban taɓa ɗaukar wata sana'a bayan na shige ta kuma na barta da kaina ba, sai dai ita ta fitar da ni don tana ganin cewar ta yaye ni. So alhamdulillahi, na yi sana'ar ɗinki wanda ba zan taɓa mantawa ba. Dukkan nasara ta kusan kaso 50% a cikin sana'ar ɗinki na fara ta. Sana'ar ɗinki ta haɗa ni da manyan mutane da yawa wayanda ba don wannan sana'ar ba, ni kaina ban isa in je inda suke ba.
Masha Allah.
Saboda haka na samu nasarori da yawa. Allah ya saka wa maigidana da alkhairi mai suna Isyaku Abbani, wanda shi ya ɗauke ni ba tare da dangin iya ko na baba ba. Akwai yayana, shi abokinsa ne, sai ya kawo ni gunsa. Bayan ya kawo ni gunsa ya ce da Allah yana so ya ɗauke ni a matsayin wanda zai koya wa sana'ar ɗinki. Alhamdulillahi, wannan sana'a na zo na fara, cikin wata 3 ya fara gwada ni da bani wanduna ina yi. Da lokacin da ya fara bani wannan wanduna iya yi, sai ya yi ta mamakin anya kuwa ba na koya ba ne a baya sannan na zo zan kuma maimaitawa a nan. Yana ta mamaki. Ce wala ni ban taɓa koya ba. Alhamdulillahi, a wannan lokacin to muna da yawa a gurin. To saboda haka sai zamana cewar akwai maganganu da suke ta ɗan yawo wasu iri. Yaya yaro da ya daga zuwansa wata 3, mu da muka shekara 1, shekara 2.
Ana ganin ka yi saurin samun nasara.
Eh, ana ganin cewar na yi saurin da bai kamata a ce a wannan lokacin na yi sauri ba. Shi wannan mai gida nawa Isyaku Abbani, wanda Duk maganganun da za a zo mai da su, an zo mai da maganganu daga waje ma har daga unguwarmu ma. An kawo mai maganganu ya kula da ni, yaro ne mai ƙiriniya, mai kaza da kaza, sai ya toshe kunnensa. Alhamdulillah, mun samu fahimtar juna ƙwarai da gaske da shi, wanda sai da na yi shekara 12 a ƙarƙashinsa.
Masha Allah.
Kuma har na zo a wannan lokacin, a cikin wannan wata ukun ya ta bani kaya ina yi, ya ta bani. Kuma alhamdulillah, tun da na fara zuwa, maimakon ni da aka kai zan koya a biya kuɗi in koya. So amma saboda mutum karimi ne, sai zamana ni da nake koya ni ake biya. Kuma har na zo ina masa aikin, ina yin aikin kuma ana biya na.
Masha Allah.
Saɓanin yadda ake yi a sauran gurare. Har lokacin da ya zo kuma ya zama na cewar ni kaina ina karɓar ɗinkuna da kaina ina yi, kuma ana bani kuɗi na, bai taɓa cewa in bayar da ko sisi a cikin kuɗin da ake bani ba.
Masha Allah.
A kan kekensa nake yin ɗinkin, kuma a shagon gidansu nake yi, sai da na shekara 12 ba a taɓa cewa in bayar da kuɗin haya ba.
Masha Allah.
To daga nan wani abu ya gifta kuma ya zama na cewar shagon ya zama na cewar dole kowa ya tashi. Sakanan na buɗe nawa shagon a nan layin Malam Umar Sani, wanda har yanzu shagon yana nan, kuma yana nan da sunana a kai da lambobina duka yana nan ana aiki da shi.
Masha Allah.
Wannan shagon na zo a duk abin da ya zama na cewar na mallaka na rayuwata na ɗauko su a wannan lokacin. Na zo na yi buɗe wannan shagon, na yi investing, kai ka ce wanne ya bani kuɗi masu yawa na zo na buɗe. A lokacin da na buɗe wannan shagon, mutane har mamaki ma suke yi, yaya za a yi sana'a ɗinki a ɗauki wannan kuɗin a buɗe a zuba mata. Dan ana ganin cewar kuɗin da na ɗauka na zuba kamar ya yi yawan da in da mutum kasuwa zai shiga, to da zai shiga da jari mai kyau wanda zai dinga bugawa. To ni kuma kamar da na gaya ma a ɗazu, abin da na fi mai da hankali, duk sana'ar da na ɗauka na ce wannan zan yi ta, to ina ƙaddara cewar a ciki kawai zan yi arziki.
Masha Allah.
Shi yasa idan na kama to ba na saki, sai dai in ta sake ni da kanta. Saboda haka na zo, alhamdulillahi, muka yi shekara kusan 3 a wannan shagon ana ta bugawa. Daga nan na ƙara canjawa, na shiga kasuwar Kantin Kwari, na je na buɗe shago a gidan Alaramma. Muka kama guri aka zuba kaya, muna ta sayar da shaddodi da kuma yadiddika.
Masha Allah.
So a wannan sana'a da na shiga ta Kwari, ina ganin ita ce wa jarabawa ta wacce ba zan taɓa mantawa da ita ba, shiga Kantin Kwari da ne. Saboda ita ce sana'ar da alhamdulillah zan ce lallai na ƙara samun wani ilimi a harkar kasuwanci. So amma sai da na shiga da kuɗaɗe na sosai na zuba kaya, to sai da ta kai ta kawo na fito daga kasuwar Kantin Kwari babu jarin ko sisin kwabo sai bashi.
Kai, inna lillahi. Amma aƙalla ka shiga da nawa a lokacin da ka shiga?
To aƙalla a lokacin ina yin gini a Kuyanta Inna, na sayar da shi a lokacin 1,800,000. Sannan ina da wasu kuɗaɗe a wacce na wayan da na tara a harkar ɗinki kusan miliyan 2. Na haɗa ga baki ɗaya, na je na kama shago 600,000, na je na siyo dilolin shaddodi na zo na kasa. Aƙalla a wannan lokacin na shiga kasuwar Kantin Kwari da jarin kusan miliyan 4.
Masha Allah.
Amma cikin ikon Allah shekara ɗaya tak sai da na fito daga Kantin Kwarin ba kayan ba shagon kuma ga bashi.
A'a, to me ya faru aka samu wannan matsalar?
So a gaskiya manya-manyan matsalolin da na samu a lokacin shago dai, kuma ina ganin ni sabo ne. Saboda haka duk wanda ya zo yana son shadda, ko da kuɗi ko babu, to zan bashi. Kawai ina ƙaddara cewar ya za in riƙe kwastomomi wayanda za su riƙa yin siyayya a yau, eh.
Siyayya yau da gobe.
To sai zamana cewar su kuma al'ummar mu, duk wanda ka zo ka ɗauko ya karɓi kayanka ba tare da ka bashi kuɗi ba, kai a zatonka zai riƙa zuwa ne ya biya ka bashi ya ɗau wasu. To su kuma mafi yawan mutanen da na haɗu da su sai suke ƙaddara cewar in dai suka zo suka karɓa, to sun ja rabonsu kenan. Sai su tafi ba mai ƙara dawowa. Sai ta kai ta kawo ga kayan ba a zuwa a siya. To kuma ita Kantin Kwari mafi yawa duk wanda yake ciki zai faɗa ma, mafi yawa in ka kai kuɗinka ne sai kamar kana da kuɗin dila biyu haka, to in ka bayar sai ka ga an baka uku ko a baka huɗu ko a baka biyar ma, ya danganta da yanayin yardar da aka yi da kai a wannan kasuwa. So saboda haka ni in na bayar da kuɗin ana bani kayan da yawa.
To sai ta kai ta kawo kayan da suke cikin kantin, to ba za ma su iya biyan bashin da ni ake bi ba.
To ba.
So na sha gwagwarmaya ƙwarai a wannan lokaci. Ya zo ba na cinikin duka saboda kayan da suke cikin kantin ba irin wayanda ake so ba ne.
Eh, kamar baka tafiya da zamani.
Eh, ba zamani ne ba na tafiya da shi ba a lokacin. Kawai dai na je na yi wannan gangancin da na gaya ma da farko. Duk wanda
Abin da nake nufi da baka tafiya da zamani, tunda yadda na fuskanta kamar zaka ga ai ana cewa new alert, kamar an kawo wani sabon design, tunda yanzu baya ma yin sati 2 zaka ga sababbin kaya na fitowa. So wanda suke gurinka kamar akan ɗan wuce design ɗin, kai baka samu damar kawo wani ba.
Eh, ai abin da yake faruwa ba zai yiwu ka kawo wasu ba sai in kana da kuɗi ko kuma ka biya bashin da ake bin ka. So a wannan yanayin na tsinci kaina, na farko ba ni da kuɗin da zan iya zuwa in siyo. Sannan kuma waɗanda zan iya zuwa in karɓa bashin in zo in kasa su kuma ba za su bani ba saboda ban biya kuɗin na baya ba. To a wannan lokacin ya zama na ba ciniki, sai in ɗauko ƙafa tun daga gidana na Ɗorayi zan taho har Kwari a ƙafa. Sannan in zo ban ci abincin rana ba, da yamma ta yi kuma na wanke ƙafa na ƙara komawa kullum a ƙasa. Sai na yi wannan rayuwar ta wata 6. Mutane suka riƙa ganin cewar kamar ma akwai wata matsala da take damuna daban wacce take damuna, wacce har ta kai ta kawo mutane sun fahimci haka a jikina. Don sai da na rame sosai aka zinga zaton ko akwai wata cuta ma da ta kama ni. Ba komai ba ne ba wannan halin da nake ciki ya zama na komai nawa ya ƙare. Ba ni da komai. Mutane ba za su bani kaya ba, kuma waɗanda nake bi kuɗi suka hana. Wasu ma idan suka tambaye su sai su riƙa ganin cewar kamar in sun ma baka ma taimakon ka suka yi ma ba ma kuɗin ka ba ne, kuma bashi ne.
Kuma bashi kake bin su.
Dan har yanzu akwai waɗanda nake bibbi bashi da yawa. Akwai waɗanda daga baya suka ringa kira na nake ce musu kawai su riƙe na ban musu da yawa an yi wa'innan. So a wannan lokacin dole na haƙura na bar Kwari. Kayan da suke ragowar cikin shagona na kira waɗanda suke bi na bashi. Kowane duk wanda zai iya ɗauka ya ɗan wari nasa. Ta kai ta kawo dai kaya suka zama suka ƙare gaba ɗaya. Na saki shagon, still dai na sake dawowa sana'ata ta ɗinki.
To fa.
Na zo sana'a ɗinki, na riga duk kwastomomina da suke bani ɗinki na faɗa musu cewar yanzu ina zuwa kasuwa, wasu ba za su gamsu su ci gaba da bani kayan a haka ba. Kuma ni ma ba zai yiwu in dinga karɓan na kowa ba saboda lokaci ba zai bayar da damar da zan je kasuwa kuma sannan in dawo shago na yi ɗinki ba zai yiwu ba. To dole na haƙura da wasu. A lokacin da na dawo na yi ƙoƙarin ya za a yi kuma na gina wata rayuwar a harkar ɗinki. To a lokacin na riga na yi aure, akwai nauyi a kaina don ina da tabbacin cewar da a ce ni kaɗai ne to abin zai zo mun da sauƙi ƙwarai. To amma na riga na yi aure a lokacin, in na zo zan zauna tun safe har dare ba wanda zai kawo min ɗinki.
Kai.
Haka na zauna na yi kusan shekara ɗaya a cikin wannan yanayi.
Yanayi.
Eh.
To ya kake kula da matar?
Shi ɗin nan mai gidan nawa, shi Isiyaku Abbani, shi ne a lokacin idan na ji matsin ya yi matsi bayan da zan yi, sai in je in same shi akan cewar to ina cikin damuwa gaskiya. Kaga kwana da kwanaki kaza. To shi ne wani lokacin sai bani wasu kayan na ɗinka masa sai in kai mai ya biya ni. Wani lokacin kuma ba kayan ma amma zai bani lokacin 300, 200, 500.
Kuɗi.
Eh, in ɗan riƙe a hannuna in tafi gida da su. So a wannan lokacin abun ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk wata dabarar da zan yi da ƙoƙarin da zan yi bayan da kuɗi dai ba za su shigo ba. Kuma ba zai yiwu yanzu a yi rayuwa a wannan lokacin ya ce ba ka samun komai ga iyali, ba zai yiwu ba. So a wannan lokacin kuma sai na koma ina ɗan bin wani mai yin harkar gini. Na fara leburanci ana bani 600. So ina bin sa a hankali.
Masu ɗaukan siminti kenan aka?
Eh, masu harkar, masu ɗaukar siminti a zuba sai a ɗora maka aka sai ka je ka kai.
Ƙasa da siminti haka da sauran.
In ka yi wuni sai a baka 600 a lokacin. Kuma na zo na yi tarayya da shi a wannan lokacin na kusan wata 2. Daga ƙarshe sai ya zama na cewar ya fuskanci cewar taimako na yake yi.
Na'am.
So sai ya zama na ya ɓullo da wasu abubuwa daban daban.
A komai ɗan ƙanƙanin laifin da na yi sai ya balbale ni da bala'i ta masifa. A lokacin da ƙanƙantar a laifi, to sai ya zama na cewar a ranar ba zan samu wannan sallamar da ake bayarwa ba ta ₦600.
600.
Wanda kuma idan ban samu wannan ₦600n ba, to a ranar kuma bani da abincin da zan ci da daddare.
Da iyalinka.
Na yau da iyalina. To saboda haka sai na fahimci kamar na ɗan matsa masa shigowa rayuwarsa da nai. A lokacin sai na haƙura da shi. Na je akwai wani shi ma wanda yake gidana ne, ba zan taɓa mantawa da shi ba, a kasuwar Bata. Na koma gurinsa nake gaya masa ga halin da nake ciki. To idan na zo bana yin aikin komai. To amma duk lokacin da zan tashi in tafi gida sai ya sallame ni ya ɗan bani lokacin 300. Kullum haka nake. Sai na fahimci to wannan ba sadaka ba, ba kyauta ba, to a wani tsari yake, tunda ni ba aiki nake mai ba. To sai na fahimci gaskiya in dai zai ci gaba da bani a haka kullum, to wataran zai gaji, tunda ɗan adam ne, tunda bana ma aikin komai kuma kullum yana bani kuɗin da zan kashe. Saboda haka sai na ƙyale shi, shi ma sai na koma wani waje na ƙara neman ya za a ɗauke ni in ci gaba da wannan harkar leburancin. To a lokacin ne muka shiga na samu wani shi ma sunansa Malam Muhammad, ya ɗauke ni muna tafiya da shi. Shi kuma a lokacin ya koma yana bani ₦1,000. Wannan lokacin da ake bani 1,000 ina jin kamar a lokacin nan na gama warkewa da dukkan matsalolina.
Kamar arziki ya fara zuwa.
Eh, kamar lokaci ya yi. So cikin jarrabawa ta Ubangiji kuma Allah ya jarraba shi ma ya yi haɗari a wannan daidai wannan lokacin ya rasu.
Allahu akbar, Allah ya masa rahama.
So ya rasu a lokacin nan kuma ba wata harka. To a daidai wani lokacin taƙaice maka sai da ta kai ta kawo, wallahi na je na fara yin aikin kwashe sokawai.
Kai.
A lokacin akwai wani abokina wanda a Gombe yake, yana nan, inda zan faɗi sunansa duk yawancin wanda za su saurari wannan hirar sun sani, sun san shi. To amma ba zan faɗa ba saboda shi ma ba wanda ya san mun yi wannan ɗin da shi.
No.
Ni ne nake shiga cikin sokawai ɗin na zubo, shi kuma ya ja. Haka sai da muka yi kusan sati 5 da shi a lokacin muna zuwa muna neman inda za mu yi wannan aikin mu yi a sallame mu. To alhamdulillahi, to daga wannan dai lokacin muna yin wannan aikin ginin, to akwai wani shi kuma ana ce masa Alhaji Auwalu ɗan Kwangila, yana yin irin wannan harkar yanzu da muke yi ta filaye. So amma shi irin harkar da yake yi kamar harka ce ta awon igiya wanda ita gwamnati ba ta so. Amma dai baya cutar kowa, sai dai kawai ba shi babu takardu wanda suke irin namu wanda muke amfani da su a yanzu. To a wannan lokacin ne na je na nemi alfarmarsa akan cewar da Allah zan zo riƙa zama ko da in an sayi fili ne in dinga yin kwana-kwana na shaida da ake da sa namba da suna. So alhamdulillah a wannan lokacin to shine na koma gunsa muna ta tafiya da shi. Idan na yi aiki a sallame ni, in ban yi aiki ba kuma ba maganar sallama. Muka ci gaba da tafiya da shi a hankali a hankali, sai Allah ya kawo min laɗifin da zan iya zuwa in nemo masu siya su zo su siya a samu la'ada a bani. To a wannan lokacin ne duk abubuwan da nake ɗan samu ba na cinyewa duka, saboda a lokacin ina iya yin rayuwata a ₦1,000. To sai ta kai ta kawo da na dawo kuma gurinsa ina iya samun 2,000, 3,000, har taran har 5,000 ma.
Masha Allah.
So a nan sai na fara na samu 5,000. To saboda ni na san irin rayuwar da na fito daga ciki ba na kashewa, sai in yi iya buƙatar da zan yi da wannan 1,000 wanda da ita daman na saba, ragowar sai na ajiye su.
Na saba.
So alhamdulillah a nan ina ta tara kuɗina a hankali a hankali. Da kansa da shi Alhaji Auwalu shi ne ya fara cewa ga wata gona an kawo da za ta yi filoti 10 a lokacin, ka yi ƙoƙari ka siya. Shi ne na siyi wannan lokacin, na siyi gona ta ₦200,000 na yanka. To daga nan ne na siyar in yanka, in na siyar in yanka, har Allah ya kawo mu wannan matsayin yanzu da muke ciki.
Wannan gonar 200,000 ita ce sila.
Eh, wannan gona ta 200,000 ita ce sila zuwa yanzu.
Eh. Masha Allah. To aƙalla a wannan lokacin za ka iya tunawa gonar 200,000 nan kamar da ka yanka ta kawo riba ta kai kamar ta nawa?
Eh, a lokacin da na yanka wannan gona ta 200,000, a lokacin na sayar da ita 550,000.
Masha Allah.
Kuma wani abun mamaki, daga lokacin da na siya Har lokacin da na siyar gabaki ɗaya ba a yi sati ɗaya ba.
Amma ka iya samun ribar 350,000
Uku da hamsin a wannan lokacin. To daga nan ne kuma ina samun haka sai na ware 50,000 na ajiye. Ina ta neman ina za a samu gona ta 500 in kuma siya. To ana zaune kuma wata mata ita ma ta zo ta kawo tata a kusa da inda na yanka ɗin. Nan ɗin ma na ƙara siya, na ƙara yankawa. To a tafe tafe dai a nan na tayi ne tayi a har kuma muka na bar inda yake a daɗin can hanyar bayan Rimin Auzunawa ne na fara wannan aikin. To daga nan kuma abu yana ta bunƙasa, yana ta bunƙasa, sai kuma na ce to bari in tsallako daga nan saboda nan ɗin yawanci awon igiya ake yi. To bayan kuma na shiga wannan harkar ta yanke-yanken, to duk inda na san cewar ana yanka filaye sai na je na gaya ake yankawa, kuma me suke kawo wani sabo wanda mu ba ma yi. Me suke yi wanda yake na ci gaba ne wanda mu ba mu da shi. To saboda haka ina bi ina gani duk inda na je in tsaya ya za in nemi ilimi in ga wani abu da ban sani ba a kai. To tafe tafe dai har Allah ya sa na fahimci cewar wancan abin da muke an samu alkhairi a ciki, amma bari in tsallaka ya zama na cewar ina yin wani tsari wanda zai zama estate ne, wanda shi estate a yanda na yi ilimi a harkar nan kowa yana iya siya. So amma idan awon igiya ne ka kasa mutane wanda suke da wayewa kaso mutum 100, to in Allah ya yarda kaso 70 ba za su ba su da nutsuwar siyan wannan guri wanda yake awon igiya.
Rashin cikakkun takardu.
Yau saboda rashin cikakkun takardu, kowane lokaci gwamnati za ta iya zuwa ta yi amfani da gurin ba kuma yanda za a yi. Amma idan ya zama na cewar da sahalewar gwamnati da yadda ta duk wasu dokoki ka bi, to ko ina ka je ka yanka ka bi wannan dokokin, to ko gwamnati sai za ta yi amfani da gurin sai ta siya ta biya ko kuma ta yi aikinta.
Masha Allah.
Saɓanin awon igiya kenan. Wannan shine.
Masha Allah. To alhamdulillah, masu kallon mu kada dai ku manta muna tare da Alhaji Abdullahi Ibrahim Usman, mamallakin kamfanin AIU Global Universal Concept. Wannan kamfani mai albarka, kun ji yadda ya bamu tarihi yadda ya fara gwagwarmaya. To yanzu bari maka tambaya akan yaya aka yi ka buɗe wannan kamfani mai suna AIU, kuma me AIU ɗin take nufi?
Eh to farko a wancan kamar da na gaya ma lokacin da aka fara bani gona mai filoti 10 ba AIU Global ba ne. Yana nan a AIU a General, na dai manta sunan yadda yake, amma dai ba wannan wanda yake a yanzu ba ne. Amma A ɗin tana nufin Abdullahi, I ɗin tana nufin Ibrahim, U ɗin tana nufin Usman. Ma'ana cikakken sunana kenan. Saboda ni kaɗai na fara ba tare da haɗaka kowa ba gaskiya. Kuma har yanzu alhamdulillah ina nan a ni kaɗai ɗin nan, ina tare da ma'aikata da yawa amma babu wani hannun wani da ya shigo cikin wannan harkar tawa.
Kamar a ce shiya haka.
Ba wa shiya.
Ba wanda ya zuba kuɗi.
Akwai da yawa waɗanda suke ta maganganu za su saka da yawa, waɗansu ma duk mun zo mun zazzauna da su. So amma a baya abin da ya sa ba mu yi wannan ba saboda ba mu da tsarin a ƙasa. Yanda idan ga tsarin mu in za ka saka, ga tsarin mu ga naka, mu haɗu mu yi ittifaki a tsaye da matsaya ɗaya, ba mu da wannan a baya. Shi ya sa duk ba mu yi wannan mun karɓa ba. So amma dai wannan shine cikakken abin da AIU ɗin take nufi.
Masha Allah. To ya aka yi ka samu idea duk da gwagwarmayar da ka sha da wahalhalu da ka sha na yi nan dan kama waccan sana'a duk dai kuma ga buri kana da shi. Ga buri kana da shi, Allah ya maka buri kana so ka zama kamar ka kafu da ƙafarka. Da sunan ka samu jari, ka samu kasuwanci, ko ma dai a ce ka yi kuɗi a yadda na fuskanta a cikin bayananka. So like wannan ya baka ƙwarin gwiwar tattaɓa sana'o'i da dama saboda duk wanda ka kama kana ganin kamar an zo ka inda na zuwa yanzu kana ganin wannan harka da ka fara kana jin cewa yanzu ka samu cikakkiyar sana'a wadda a yanzu za ka ci gaba da bata muhimmanci ko kuma ita ma dai taɓa ka lashe za ka yi mata?
To alhamdulillah a yanzu ina ji a raina gaskiya na zo sana'ar da watakila kuma a ita za mu ƙare. Sai dai watakila akwai zai iya yiwuwa a ce an ƙara buɗe wani abun daban, amma ita wannan ɗin zai wahala a ce akwai wani lokaci da zan iya barinta. Saboda a wannan sana'ar yanzu da nake ciki a yanzu, ni barinta in batta In daina yin ta, to faɗuwar mutane ne da yawa. Saboda a cikin wannan kamfanin da kake gani a yanzu, mafi ƙarancin waɗanda zan iya ganewa waɗanda suke ma'aikatanmu, mafi ƙaranci mutum 400. So yanzu idan na batta, to su wayannan ban san menene makomarsu ba, saboda wayannan mutane kusan 400 da suke ƙarƙashin wannan kamfanin kullum a nan suke tsammanin abin da za su samu su ci, su ci da iyalansu har su taimaki wani ma.
Masha Allah. Masha Allah. To misali, a bari mu shiga kamar ɓangaren, tunda a da kaga ka yayyanka 'yan gonaki ne kaɗan, yanzu kuma sai ka shigo gadan-gadan kamar a ce harkar da za ka bunƙasa, a ce gaba ɗaya city guda kake ƙoƙarin establishing wanda AIU a Global Concept, Universal Concept. A misali, zuwa yanzu kamar wani irin city kuka iya bunƙasa wanda kuka fara siyarwa ko kuma kuka gama siyarwa? Akwai wasu gurare da ka ci nasara wanda za a iya cewa a zagaye suke, kun yi su da hanyoyi da abubuwa bayan wannan da ka nuna min misali?
Eh, akwai wanda aka fi sanin kamfanin da shi, wanda shine wanda ya fi shahara, ya fi ɗaga kamfanin, shine wannan da muke har yanzu ma dai muna ƙara extension a kai, shine a Green City, wanda shine wanda yake ɗauke da floti sama da guda 1,000.
Masha Allah.
Wanda kuma alhamdulillah, kamar da na gaya ma, gaskiya ina yi wa Allah godiya, musamman duk sana'ar da na ɗauka na yi ta, na ɗauko ta zan yi, so Allah yana bani sa'a. Ban taɓa shiga wata sana'a wacce zan ji cewar takurar cikinta da matsalar cikinta ta sa na batta ba ne. Banda waccan jarrabawa da na samu a Kantin Kwari, duk sana'ar da na shiga to Allah yana samun albarka a ciki. Dan abun mamaki ne a irin sana'o'in nan namu na ƙirƙirar birni da kuma sayarwa da mutane, a ce ka yanka filoti wanda ya kai kimanin 1,000 da wani abu, amma a ce gabaki ɗaya cikin wata 2, 3, 4 gaba ɗaya an siyar, yana zama abun mamaki. Amma cikin ikon Allah, ni da na zo a Green City ɗin nan, gabaki ɗaya ba a yi wata 4 ba na gama siyar da shi.
Floti ya kai 1,000.
Floti 1,000 da kusan 200 gabaki ɗaya aka sayar da shi cikin wata 4. Hakan ne ma ta sa mutane suna ta, wasu ma da yawa ya ƙare ɗin, amma ƙoƙarin su ya za a yi su saka kuɗi idan an yanka wani a ba su. Saboda akwai abubuwan da muke yi wanda yana ƙara wato haska wa mutane cewar wa'annan abun abu ne wanda yake mai muhimmanci kuma wanda za a samu alkhairi. Da yawa akwai wanda suke zuwa su sayi fulotai a gurin ba don su gina ba, saboda suna so su siya ne a zuwa ɗan wani lokaci su ci riba su siyar. Mu kuma za ka iya ana zuwa a sayi filoti a gurinmu yana wani kuɗi kaɗan kaza, sannan kuma wani lokaci da kanmu ma za mu iya kiran ka in mun san ka siya don ka siyar ne, cewar ka lokacin da za ka sai da wannan gurin yayi, kuma ka zo mu siya mu baka riba ka tafi.
Tunda maybe kuma ai kun san cewa darajar gurin tana ƙaruwa.
Eh, darajar gurin tana ƙaruwa. Yanzu ai in ka ɗauka gabaki ɗaya eriyoyin nan, gaba ɗaya area nan, duk inda ka je ka ga ana yanka filaye, ba inda za ka samu filoti wanda yake da capacity mai arhan namu, babu shi. Saboda muna kaga yanzu kamar wannan misali, za mu zo mu yi filaye, mu yi drainage, mu yi hanyoyi, mu sa pole, mu yi fencing, mu yi gate, kuma sannan a zo a siyar maka kuɗin da in aka gaya ma sai ka ce to wannan to ta ina ribar su take fitowa. To kuma duk haka muna yi ne saboda ya zama na cewar ni tun da na yi rayuwa, alhamdulillahi, na yi rayuwa ta kunci da talauci, so ina so ya zama na ta dalili na a ce akwai wasu mutane waɗanda suke rayuwa irin ta sun fita ta
Musamman yanzu ka tuna da wannan shine map ɗin inda aka sayar da
Eh, wannan shine map ɗin na Green City kenan.
Ok, na gane. Wow. So yanzu kamar nan duka kusan su ne gidajen kenan da numbers ɗinsu.
Eh, wayannan duk su ne.
Na gane. To amma shi Green City ɗin yana daidai wani area kenan?
Shi Green City gashi nan a bayan Janguza Barrack. A katangar Janguza ta baya, shi kuma yana kallanta.
Kuma shi ma yanzu dai za a iya cewa kusan babu ma fili dai wanda sai dai wanda ya siya zai siya.
Eh, yanzu mafi yawa dai gaskiya wanda in ya siya a baya ne yake zuwa ya siyar a bashi riba, shi kuma wani wanda yake so ya zo ya siya.
Haka duk yanzu muke.
Amma dai kai a wannan ɓangaren an gama kuma an yi lafiya, babu wani matsala. To amma menene kamar abin da ka ƙaru da shi ko kuma darasi, musamman tunda zan iya cewa kamar ita ce ɓangare na farko da ka fara yankawa wanda yake da kamar namba mai yawa, tunda a yanka fili guda 1,000 ba ƙaramin abu ba ne ba.
Alhamdulillah rabbil alamin. Gaskiya ne.
Menene kamar abin da ka koya bayan gwagwarmayar da ka yi a gurare da dama da kake zuwa kana samun ilimi?
Eh to, babban abin da na koya a wannan, na koyi mu'amala da al'umma gaskiya daban daban. Saboda na haɗu da mutane masu haƙuri sosai, na haɗu da mutane masu zuciya a kusa, na haɗu da mutane wanda suke tsaka-tsaki.
Na'am.
So mutane da yawa yanzu akwai wayanda da yawa wasu ma za su kirawo ni. Gashi su ne da kuskure, ba su san abin da suke yi kan kuskure suke ba, amma da yawa na fuskanci matsala mutum ya kira ni ya ta daddanna mun ashar. Kuma ni ba a taɓa kira na ba, wanda ya taɓa kira na ya min irin wannan zagin ya kashe wayan nan ba tare da na fahimtar da shi ba. Sai ga ana ta bani haƙuri. Wasu mutanen kuma na haɗu da su waɗanda suka kyautata mun zato, suna magana cewar lallai su ba su taɓa ganin ma mutum wanda yake mu'amala da al'umma kamar ni ba. To irin waƴannan abubuwa na koyi haƙuri kuma na koyi mu'amala gaskiya da al'umma sosai.
Masha Allah.
Barka dai.
To ni kafin in fara cewa kuma yau kun san interview ɗin tamu special ce. Wannan plan ɗin ina son a fara mun bayani da ni da masu kallon mu su ma fara sanin wai ina na zo yau.
Eh, gaskiya ne.
Na'am.
So alhamdulillahi, shi wannan plan ɗin shine wanda muke kiransa da White City.
Eh. Okay.
Wannan nan wannan titin shine titin da ka biyo tun daga ka sauka daga kan titin Gwarzo Road wanda ka biyo shi na Kankare.
Okay, nan kamar shine inda na saukan nan kenan.
Yauwa, nan shine inda ka sauka.
Na'am.
Saboda haka nan shine ka biyo yanzu ta inda ka shigo ɗin nan, nan wajen gate ɗin nan, to shine nan.
Eh. Okay.
To da ka shigo gate ɗin nan ka wuce wa'innan filayen, ka zo ka tarar da mu a nan wannan guda biyu, guda ɗaya, biyu, uku, huɗu.
Na gane. Na'am.
Nan shine ofis ɗin da yanzu kake ciki.
Okay, kenan ma akwai wasu a gaban ku kafin ku kenan.
Eh, akwai wasu, kana shigowa gate akwai wasu da za ka taras.
Na gane. Na gane. To wannan city ɗin misali, na ga ga wasu ɓangarori da dama. Su nan filaye ne, meye facilities ɗin da suke cikin wannan wurin?
Eh, wayannan akwai bayan fulotai da muke da su wayanda za a yi gine-gine a ciki.
Na'am.
Akwai nan gurin muna da masallaci na Juma'a.
Masha Allah.
Sannan kuma a daidai nan gurin muna da clinic.
Masha Allah.
Sannan akwai makaranta a nan gurin. Da akwai makarantar boko da akwai kuma makarantar islamiyya.
Masha Allah. Masha Allah.
Wanda kuma in Allah ya yarda wannan masallacin shi na Juma'a mu ne da muka ɗauki nauyin gina shi.
Nauyin ginawa. Ah, alhamdulillah.
Eh, insha Allahu.
Alhamdulillah.
Kafin zuwan mutane ma su cika gurin mu mun gama shi in Allah ya yarda.
Masha Allah. So yanzu kenan already kun ma fara sai da wannan plotan a kasuwa suke.
Eh, mun fara siyarwa gaskiya. An siye sama da rabi ma.
Masha Allah. Na gane. So kamar hanyoyin nan duk ku ne za ku fitar da su da komai da pole pole ɗin nan da waye waye?
Eh, duka wayannan hanyoyin duka mu zamuyi. Yanzu idan yanda ka shigo za ka ga ai mun ma fara aikin. Mun fara wannan aikin wannan babbar hanyar wanda muna sa ran insha Allahu nan da sati 3 wannan kwaltar gurin nan ma gaba ɗaya za a zuba ta.
To kuma kamar girman filayen yaya kamar girman su yake misali?
To filayen akwai 100 by 50, akwai 50 by 50, akwai kuma 75 by 50.
Masha Allah. To masu kallon mu, yau za ku ga kun samu canji da yadda kuka saba ganin a interview ɗinmu, saboda yau na zo muku ofis ɗin wani Alaji wanda za ku ji gwagwarmaya da kuma irin yadda yake ƙoƙarin a kawo sauyi a cikin irin business ɗin da aka saba gani na harkar real estate, wato kamar waɗanda suke yanka filaye, wanda suke yanka cities inda ake samun nasarori, ya zamana cewa an ka siyi fili za ka siyi kana da takardu cikakku, kana da nutsuwa, kana da kwanciyar hankali, ka san cewa akwai security, akwai komai da komai. Saboda haka ku biyo mu yanzu mu shiga cikin tattaunawa mu ka'in da na'in. Yallaɓai, ina ga za ka iya zama a tebur ɗinka tunda ni nan aka sa hale min yau ko? Masha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yanzu muka ɗauko kamar White City wadda ita ce take ci yanzu gadan-gadan.
Ah.
Kuma yadda na fuskanta kamar ita wannan White City ɗin kamar ta fi zama birni akan Green City da kuka yi. Saboda kamar filayen ba su kai wancan yawa ba, kuma sannan kamar tsarin da na ga an yi a plan ɗin kamar ya fi na Green City misali. Yaya kake ji, wani irin kamar me za ka gaya masu kallon mu akan wannan city ɗin da kake aka yanka yanzu, kuma misali wanda yake jin kamar yana so ya siya, Wani mataki zai bi ya iya mallakar fili a wannan gurin?
To, abin abu ɗaya yake gaskiya, saboda harkokin namu mu abu ɗaya muke yin su.
Na'am. Na'am.
Yanzu kamar da na gaya ma, kamar da kai ma da kanka ka faɗa, wancan Green City shine mafi girman waje da muka fara yi.
Na'am.
So saboda haka mun samu ilimi da yawa wanda ba mu samu aiwatar da shi a can ba, wanda muka ɗauko shi gaba ɗaya za mu aiwatar a nan.
Na'am.
Tunda ka ga yanzu misali, ai kowane ɗan adam yana son ya samu waje wanda yake yalwatacce, wanda yake bayar da iska mai kyau, waje mai ruwa, mai tsari, mai capacity dai da yawa. So saboda haka shi wannan White City kusan kaso 80 na abun da ɗan adam yake buƙata a duniyance mun yi a nan gurin.
Masha Allah.
Saboda muhalli akwai buƙatar ka samu muhalli wanda za ka ba wahalar zuwa nan da nan ka zo, a waje mai ruwa, mai wuta, sannan mai security. To ka ga yanzu misali wannan White City ɗin, na farko mun yi tsarin da fulotan gaba ɗaya a zagaye suke.
Na'am.
An yi fencing ɗinsu, sannan kuma mun yi gate ne guda ɗaya ne, ta nan ake shiga kuma ta nan ake fita. Kuma sannan akwai pole da muka kawo ta wuta, sannan ba gwamnati ba ce, mu da kanmu a kamfanance muka siyi transformer muka kawo wajen wanda zai raba wa kowa wuta a gurin.
Masha Allah.
Yauwa, ga drainage, drainage ɗin kuma mun tsara ta ta zamani yanda bayan da za a ce an samu cunkoson ruwan da zai iya haifar da sauraye da wasu ƙwarurruka. To abubuwan dai gaskiya sai wanda ma misali ya zo ya gani, sannan abun zai ƙara ƙayatar da shi.
Masha Allah. Masha Allah. Eh, to yanzu kamar misali, na san masu kallon mu za su so su ji daga bakinka. Wanda yake so ya mallaki fili a wannan guri, tunda akwai mutanen da za ka ga wasu suna da son su ga sun siyi fili ko kadara, wasu kuma suna son su gina. Ka gane ko? Wane hanya ake bi wurin mallakar wannan filin? Kuna da wani kamar social media platform ne ko lambar waya, ko kuma a'a lallai sai an zo ofis ɗinku ƙafa da ƙafa?
A'a, muna da akwai website namu wanda yana nan yana aiki.
Na'am.
Sannan kuma muna da page Facebook, TikTok, Twitter, duka kowanne muna da shi. Sannan kuma muna da lambobin waya da ake kira a zo a same mu a ofis wanda yake da damar da zai iya zuwa. Amma da yawa akwai waƴansu waƴanda za ka ga tun daga Saudiyya ma suke turowa, ko su turo wakili ko su nemi mu a waya ta waya mu yi mu gama kuma a ajiye musu takardunsu in sun zo su karɓa. Dan yanzu haka akwai sama da takardun mutum 60 yanzu a haka a cikin ofis ɗin nan nawa, waƴanda sun siya ne sun turo da kuɗi kuma an ajiye musu. Wasu kuma sun siya an ajiye musu takardun, za su yi waya su ce suna so su siyar, kuma a siyar musu, a samo musu riba kuma a tura musu da kuɗin ba tare ma da sun zo sun ga gurin ba.
Masha Allah.
So amma dai gaskiya mu ba mu da wani wakili wanda za a ce ga wani wakilin mu nan a can wani waje wanda zai karɓi kuɗi ya bayar da takarda ba tare da an zo nan ba ko an tuntuɓe mu a waya. Eh.
Masha Allah. To ina son ka faɗa musu social media platform ɗin da kuma account da kuma kamar lambar wayarka da za a iya samun ka.
To lambobin waya dai akwai 08037947808. Akwai kuma 08080794466. Sai kuma duk kowane social media kana yin searching AIU Global Universal Concept Limited, insha Allahu account ɗinmu ne. Akwai hotuna na ma'aikatanmu, akwai na manajan wannan kamfani, akwai hotona ni kaina, sannan akwai ragowar staff ɗinmu duk kowane ɓangare akwai hotuna yanda mutum ya yi ya tabbatar da cewar bai sa wa wani kuɗinsa ba, sai ya tabbatar da cewar daga wannan kamfanin ne.
Masha Allah.
Saboda gudun faɗawa hannun macuta da sauransu.
Masha Allah. So zuwa yanzu iya White City ce kuke kan aikinta, ko kuma akwai wasu rassa ko kuma wasu wurare da mutum zai iya mallakar wani fili daga gare ku?
A yanzu dai gaskiya iya White City dai a ƙasa, amma dai in Allah ya yarda muna sa rai daga nan zuwa bayan sallah mu ƙara buɗe wasu wayanda suke suma masu kyau, wataƙila su zo da wani abun da shi ma bai da shi.
Masha Allah. Masha Allah. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani muna tattaunawa da chairman na AIU Global Universal Concept.
A daidai wannan lokacin ina son in baka dama, ka san akwai abin da ake cewa mai da alkhairi da alkhairi. Daga lokacin da ka fita daga rayuwa, za a iya cewa ta jarrabawa ko kuma ƙangin wahala, ka shigo cikin rayuwa ta rufin asiri, Allah ya rufa maka asiri, har yanzu aka samu mutane wanda suka jingina da rufin asirinka su ma suke ci. Me kake iya tunawa kuma wa kake iya tunawa wanda kuka yi rayuwa da shi ta gwagwarmaya, yanzu kuma a dalilin kake jin daɗi cewa ya taso shi ma rayuwarsa ta sauya, ba don wai cin mutunci ko kuma gori akan abin da ka mai ba? Kake iya tunawa wanda ka jawo shi ma yanzu yake ganin cewa arzikinka ya masa rana?
Alhamdulillah. Gaskiya akwai su da yawa.
Na'am.
Amma zan iya, akwai ɗan uwana wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi, wanda ya bani gudunmawa ƙwarai da gaske.
Na'am.
A lokacin da nake wannan yanayi, da cewar a lokacin shi kansa ba ƙarfi ne da shi ba. So amma dai alhamdulillah yana taimako na ƙwarai. Ba na iya zuwa in tambaye shi, amma yakan zuwa gurina akai akai ya fahimci halin da nake ciki, sannan kuma ya taimake ni akan haka. Sannan uwa uba akwai mahaifiyata wanda a lokacin da nake wannan yanayin ba na ma zuwa inda take. Domin duk lokacin da na je inda take, to takan yi ƙoƙari komai muhimmancin abu ta sai da shi ko ta bayar da shi a samu wani abun da za a bani. Na samu na yi mu'amalar rayuwa da shi. A yanzu, alhamdulillahi rabbil alamina, ni dai ban san wata buƙata wacce take da ita wacce kuɗi zai iya maganinta wacce ban yi mata ba.
Masha Allah.
Da alhamdulillah duk wannan gwagwarmayar da kake gani da addu'ar ta ce, abin da ya ba abin da dai za a ce abubuwan na tuna abin zai karya mun zuciya akan haka, saboda irin gudunmuwar da ta bani har na zo kan wannan matsayi da nake ciki. Gaskiyar magana ban yi tsammanin cewar akwai wanda ya samu irin wannan abin da na samu daga gare ta ba gaskiya.
To, na san mutane da dama na fama da irin wannan abu da na gaya ma, za ka ga suka tsinci kansu a rayuwa ta yanayi sosai, kuma daga baya tunda akwai wani malami da yake cewa a haife ka a talaka ba matsala ba ne, tunda tsari ne na Ubangiji, kai ma baka san a gidan da zaka fito. Wanda suka fito a gidan, wani ya fito gidan shugaban ƙasa, wani ya fito gidan sarki, wani ya fito gidan malami, wani ya fito gidan attajirin ɗan kasuwa, babu wanda suka yarjejeniya da Allah cewa ga gidan da zai fito. So duk inda ka fito kamar tsari ne na Ubangiji, shi ne ma dai rayuwar. Ka fito kai gwagwarmaya, in ka fito a gidan talauci ne misali, Allah ya baka dama ka zama mutumin kirki, kai karatu har kai arziki, kaga taka jarrabawa kenan. In ka zo a gidan mai kuɗi, wasu za ga da ƙarshe kuɗin ya zo ya ƙare ma, baban ya mutu, abin musu gado, su yi wasa da damar su, kaga rayuwa ta canza. So kana cikin wanda ka sha wahala ta rayuwa, yanzu kuma Allah ya kaka cikin jin daɗi. Yaya kake iya tafiyar da rayuwa a yanzu idan ka tuna da irin rayuwar da kai a baya da irin rayuwar da kai lokacin da mahaifiyarka take taimaka ma gurin gwagwarmaya? Me kake iya tunawa yanzu na wannan rayuwar da kai da kuma yanzu da Allah ya rufa maka asiri kai ma kake da waɗanda suke ci a ƙarƙashin ka?
So, alhamdulillah ina tuna abubuwa da yawa gaskiya.
Na'am.
Kusan dukkan wani wanda zai zo yana ƙarƙashin wannan kamfani namu, a yanayin aikin da yake gabatarwa, mafi yawa duk aikin da ake yi kaɗan ne wayanda ban yi irinsu ba. Hakan ta sa alhamdulillah duk wanda ka ga ya shigo wannan kamfanin a muna tare da shi a matsayin ma'aikaci, har yau ban san wani mutum ɗaya wanda ya daina zuwa ta dalilina ba. Ko na ce tafi, ko in ce na kore ka, ko wani abu makamancin haka. Ko da mutum ya yi laifi muna kiransa ne a matsayin waɗanda za mu ba shi shawara mu mafaɗa akan ya daina. To amma ban taɓa korar wani daga wannan kamfanin akan ya yi wani laifi ba. Dalili shine saboda ni ina ƙaddara cewar a lokacin da ina kamar sa da aka kore ni, to na shiga wata rayuwa ta ƙuncin da ni ba zan taɓa yadda wani ya shiga ta dalilina ba. So saboda haka na koyi rayuwa da yawa yanda alhamdulillah gaskiya na san Allah ya yi min baiwa ta jin tausayin wayanda nake tare da su, wanda duk wanda ya zo Yanzu da za ka tafi ka yi bincike, duk wanda ya zo kamfanin nan a matsayin ma'aikaci, to ko da ya bar kamfanin ya samu wani promotion, zai tafi ne yana yaban kamfanin, yana yaban kuma yadda aka riƙe shi a wannan kamfanin. Wannan kaga abu ne wanda yake mai kyau wanda ba za mu daina manta shi ba, kuma wanda za mu yi ta alfahari da shi.
Manta da shi
Muna fatan kuma in Allah da wannan abu zai taimake mu har a gaban Allah insha Allah Rabbul Alamin.
Masha Allah. Masha Allah, alhamdulillah. To bari in maka tambayar da na ce na ajiye ta. A lokacin da ka shiga kunci na rayuwa, kuma gashi Allah ya kana da aure, maybe ma akwai yaya. Yaya kai rayuwa da iyalinka a wannan lokacin? Mata da yawa suna ganin kamar za ka ga shine za ka ga suna cewa ma na sha wahalarka. Ni ne kaza, ni ne kaza, ni ne kaza, yanzu da kai arziki ba abin da za ka saka min da shi, maybe sai ƙarin aure ko wani abu haka. So a ɓangaren ka, ta ya za ka yi recommending ɗin madam ɗinka? Wani irin support ta baka a wannan lokacin? Ta yi haƙuri ko kuma ta ɗan matsa, ta ɗan tayar ma da hankali haka nan?
Eh to, alhamdulillah, gaskiya ni dai ban taɓa samun wata matsala daga gare ta a wannan lokacin ba.
Na'am.
Na magana ko ta gaji ko ta sare mun gwiwa ko wani abu makamancin haka. Duk lokacin da na dawo gida, wani lokacin nakan dawo da abin da za a ci, wani lokacin nakan dawo babu. To amma duk lokacin da na ba ta haƙuri akan cewar to ki yi haƙuri a wannan karon dai sai mu dai muyi haƙuri mu sha ruwa mu kwanta, to tana iya yin haƙuri gaskiya.
Kun taɓa shan ruwa kun kwanta ba ku ci abinci ba?
Ya mun dan shashsha ruwa da yawa ai. Ai ba taɓawa ba ne, mun sha sosai. Ƙwarai kuwa.
Allahu akbar.
Wallahi mun sha ruwa sosai da yawa mun kwanta.
Kai.
Tabbas. Amma ban taɓa samun wata matsala gaskiya daga gare ta ba na game da wannan abun da ta san cewar ita kanta ta san cewar matuƙar ina da shi to ni ba ruwana za a ci. Amma in ba ni da shi na tabbatar mata da cewar babu, to takan iya yin haƙuri. Gaskiya ta bani gudunmuwa ta wannan ɓangare da yawan da ba zan taɓa manta da shi ba. Ina kallon wannan abun a matsayin halacci. Ina yin wasu abubuwan saboda tunanin abin da ta yi ita ma a baya.
Masha Allah.
Eh, ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah. Madam, muna jinjina miki sosai ƙwarai da gaske. Allah kuma ya ƙara zaman lafiya, Allah ya ba da zuriya ɗayyiba. Allah ya ƙara miki ba, Allah ya ci gaba da baki nasara, ki ci gaba da ƙundume zuciyarsa. Na miki addu'a da kyau. Masha Allah, akwai wani mutum da kai maganarsa, wato Isiyaku Afan, wanda ka ce ya baka gudunmawa sosai lokacin da kake ƙoƙarin zama ƙwararren tela. Yanzu Allah ya baka dama, ba mamaki shi shekaru sun kama shi ko wani abu makamancin haka. Ka taɓa tunawa da shi cewa ya kamata a yanzu tunda Allah ya kai wato AIU wani mataki wanda za a iya cewa ta zauna da ƙafarta, tunda har ya zama na bare ma suna shigowa su ci arziki su tafi? Ka taɓa tunawa da shi ka kai masa wani agaji a matsayinsa na wanda ya taimaki rayuwarka lokacin da kake process?
Eh, shi Isiyaku Abbani gaskiya ban ma taɓa mantawa da shi ba, ballantana a ce ta kai matsawar in tuna da shi.
No.
Ko da yaushe ina tare da shi a zuciyata, kuma alhamdulillahi rabbil alamin ba wata gudunmuwa da ya taɓa nema daga gare ni wadda ban yi ba. Wannan abubuwan ma da yawa bai san hawa bai san sauka ba ina yi saboda irin halaccin da ya min a baya nake tunawa da su. Kuma ni gaskiya Isiyaku a matsayin uba na ɗauke shi, wanda ba wai taimako zai buƙata a gare ni ba, umarninsa kawai nake jira na yi abin da yake so. Ina tare da shi har yanzu kuma ina yi masa kallon uba, kuma ko a yanzun ma a shirye nake duk umarnin da yake da shi a kaina na duk abin da yake zaton zan iya, to in Allah ya yarda zan yi, akan haka nake.
Masha Allah.
Tabbas.
To zuwa yanzu kafin mu rufe wannan shiri, zan baka dama a cikin mutanen da kake mu'amala da su, musamman kwastomomi waɗanda ka yi hulɗa da su tun daga Grand City da kuma nan White City da muke magana a kansa yanzu. Ina son ka tuna da mutum uku wanda kuka yi hulɗa ta arziki, suka siyi gurare, suka yi kaza, ka yabe su ka kuma jinjina musu a matsayinsu na wanda suka yi jajirce wurin taimakawa kasuwar ka kawo yadda kake. Ina son ka jinjina musu, maybe sun ba da gudunmawa wurin kafuwar wannan kamfanin. Kana da mutum uku da za ka iya bani a daidai wannan lokacin?
Eh, akwai gaskiya. Na farko akwai wanda muka fara mu'amalar da shi wanda ya taimaki wannan tafiya ƙwarai da gaske, wanda ana ce masa Malam Junaidu Abu Salma.
Na'am. Na'am.
Wanda ya taimaka mana a wannan kamfani ƙwarai. Mu'amalar mu da shi ba za mu taɓa mantawa ba gaskiya. Ya nuna mana yadda a lokacin da ba wanda bai san ni ba, bai san wanda ya san ni ba, amma ya zo ya danƙa amanarsa a gurina.
Masha Allah.
A wani mutum na biyu wanda zan iya tunawa da shi, wanda a yanzu muna tare da shi ma a wannan kamfani, sunansa Umar Badamasi Almustapha, wanda shine mutum na farko wanda ya fara saka kuɗinsa a Green City. Kawai gani na ai muka haɗu da shi a kan Gwarzo Road. Ya ɗauko ni a lokacin, ya ɗauko ni ma a mashin ɗinsa. Muka zo na nuna masa, bai san gidanmu ba, bai san ofis ɗina ba, bai san wanda ya san ni ba. Amma a lokacin ina yi haƙuri ma kar ya sa kuɗi, ya bari sai an ɗan kwana biyu. Ya ce shi ya gamsu, ya yarda, ya amince, ya yarda da ni. Ya saka mana wannan kuɗin nasa, wanda shine mutum na farko wanda ya fara saka kuɗi a wato a harkar filin Green City.
Na'am.
Na uku akwai Alhaji Alin Ƙaro, wanda Alhaji Alin Ƙaro shi ma mutum ne wanda ya nuna min yadda ƙwarai, wanda ya zo ya zaɓa, ana ta cewa kar ya siya a gabana, abokansa suka ce kar ya siya, kar ya siya, wajen ya yi masa nisa. Amma ya ce ai tun da shi ya gamsu da ni, ko da ya yi nisa zai siya, kuma in Allah ya yarda in ya samu dama zai gina saboda wajen ya kafu kuma a kamfanin ya ɗaukaka. To wayannan mutane ukun Allah ba zan taɓa mantawa da su ba, sun taimake ni ƙwarai kuma sun nuna min yadda.
Masha Allah. Masha Allah. To ka san kowa yana da ba an ce kan mai tuya mu manta da albasa. Ina son maka tambaya akan ban sani ba ko har yanzu ana tare da mahaifi ko kuna tare har yanzu yana raye.
Eh, alhamdulillah mahaifina yana nan, yana raye, kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da ya bani gudunmawar da ba zan taɓa mantawa da ita ba.
Na'am.
Ya taimake ni ƙwarai. Mahaifina kamar da na gaya ma, ba mai kuɗi ba ne ba, talaka ne. Lokacin tun yana sana'ar mashin a acaɓa yake tare da mu, ya kai mu makaranta, ya biya mana kuɗin makaranta, har ya iya tara kuɗi ya sai mun keke, saboda abokaina suna da shi, duk kowa yana da shi, ni ban da shi. Amma ya kishi na a haka ya sai mun keken nan, aka sace, ya kuma sai mun, aka ƙara sacewa, ya ƙara kuma sai mun. Ba zan taɓa mantawa da abubuwan da ya ba, ya taimake ni ƙwarai a rayuwa, wanda a yanzu ba wani abu da nake yi wanda yake na gaban kaina ko mene ne shi sai na nemi shawararsa, sai da yardarsa.
Masha Allah.
Kuma a haƙiƙanin gaskiya ya riƙe mu, wanda ina fatan amanar da Allah ya ba shi tamu, to in Allah ya yarda ya ci wannan jarabawa, ba shi da carry over.
Masha Allah.
Ƙwarai ya taimake mu ƙwarai, wanda duk yake a gidanmu ba na jin akwai wani wanda zai iya faɗar wata magana wacce a dalilin tarbiyya da ya bayar da riƙe mu da yayi ya samu wani naƙasu.
Masha Allah.
Eh, alhamdulillah ya taimake mu ƙwarai da gaske.
Masha Allah. To ka san duk a wannan abubuwa da ka faɗa, musamman inda ka ba mu labarin ƙalubale shine kamar kasuwanci da kai a Kwari. So bai yiwuwa a ce an yi ciniki na filaye sama da 1,000 ba tare da an gamu da ƙalubale ba. A menene kamar ƙalubale da ka fuskanta lokacin da ake wannan hulɗa? Ka tafka wata asara ta kuɗi ko kuma zamba cikin aminci ko kuma wani abu na cin amana a lokacin da ake ƙoƙarin kafa wannan kamfanin?
A gaskiya na ɗan haɗu da ibtila'i na wasu mutane waɗanda suka zo suka same ni a ofis ɗina na farko na Tudun Yola.
Na'am.
Lokacin mun zo Green City ba mutane takardu mun koma.
Na'am.
So a lokacin wasu mutane suka zo a matsayin suna da buƙatar da Allah kuɗi suke so cash. Kuma a lokacin muna da kuɗin da yawa, muna ta ƙoƙarin ya za a yi mu kai su banki ma. So a lokacin wayannan al'umma suka zo da Allah suna buƙatar cash a taimaka musu ga ofis ɗinsu.
Na kamar dubu na miliyan nawa?
A lokacin kusan miliyan 4.600 ne suka ce suna so.
Na'am.
To mu kuma a lokacin muka ce sai dai mu ba su 5 saboda in muka rage lissafin mu zai lalace. Sai suka ce suna buƙata a bayar haka. Suka nuna wani ofis suka ce nan ne ofis ɗin nasu. Muka ƙirga kuɗi aka samu aka lissafa su aka sa a leda aka ba su. Suka tura kuɗi muka ga alert cewar kuɗi ya shigo. Muka ba su kuɗi suka tafi. Ba mu lura da cewar kuɗi bai shiga ba sai bayan kusan kwana 6.
Muka ga kuɗi ya ragu a lissafin da muka shigar, ya kamata a ce kuɗin da muke da su a ƙasa ya fi haka. Bayan mun duba, muna ta bin alert, muna ta bin alert, da muka duba sai muka ga wannan alert ɗin da suka yi ashe fake alert ne. Kuma inda suka nuna mana suka ce nan ofis ɗinsu ne, muka je aka ce ai kwata-kwata ma ba mutane ba a san su ba. To wannan ita ce asarar da na yi a wato mu'amalar Green City.
Wayyo Allah. Wayyo Allah. Masha Allah. To bayan wannan ka taɓa cin karo da, ka san abin da yasa nake ma wannan tambayoyin, matasa wanda za su ga wannan abubuwan su gane cewa ba kawai rana ɗaya kawai Allah ya baka dama ka mallaki wannan kamfanin ba haka kake iya yanka fulotai da filaye haka misali. Ka jure wahala, ka jure asara, ka jure duk wani abu don ka ga cewa ka tsaya da ƙafarka, kuma sannan wannan kamfani mai albarka ya tsaya da ƙafar da yake. Wace asara ka taɓa yi mai kuɗi mai yawa wadda tabbas kai ka san cewa jarrabawa ce ta Ubangiji, kuma ka jure, kuma hakan bai sa ka gaza akan abin da kake yi ba?
Eh, kusan gaskiya asarar da na yi mafi yawa a harkar Green City wannan ita ce wacce na gaya ma. Sai dai na jure abubuwa da yawa wanda yake a lokaci guda na haɗu da mutane daban-daban wayanda suka nemi rayuwata ma. Akwai wanda suka nemi rayuwata, akwai wanda suka mun sharrin da ba zan taɓa mantawa da shi ba saboda su ɓata harkar sana'ar da nake ciki a cikin unguwarmu. Akwai wanda suka nuna mun ƙeta da ƙiyayya, wanda suke zuwa suna ta yaɗa labarai wanda yake na shiryayyen labari na ƙarya, wanda ƙoƙarinsu ya za a yi wannan kasuwar da nake yi ta lalace. Ko wanda suka je suna faɗa cewar ana ta zuwa nema na gida da 'yan sanda ina haurawa saboda na ci wa wani kuɗi. Ko wanda suka je suna maganar akan cewar a wannan harkar ma da nake yi a harka ce ta cuta, akwai abubuwan da na shirya a ƙasa ba gaske ba ne, filayen ma ba nawa ba ne. Suka je suna ta yaɗawa har ta kai ta kawo da dole sai da na shigar da ƙara, suka zo suka ƙaryata kansu. Wannan abun ya daɗe iya bani takaici a cikin zuciyata, wanda a lokacin ma sai da ya taɓa harkas. Saboda da yawa waɗanda suka yi ta yunƙurin za su siya a lokacin an kashe musu jiki. Suka ji cewar gaskiya duk ko abun nan ba gaske ba ne ba, to ba za su yi saurin saka kuɗinsu ba saboda tunda wannan abubuwan ya fara tasowa akwai matsala. To amma cikin ikon Allah, Allah ya gyara abun har aka zo yanzu matsayin da ake ciki, wanda wani ma iya ƙasar waje ko yau ɗin nan da nake ma bayani, ko wani sunansa Alhaji Abbati yana Italy ya turo da kuɗin fili, kuma wallahi bai taɓa ganina ba. Bai san ni ba, bai sa inda yake nake ba. Kawai dai ya yi mu'amala da ni a Green City, kuma ya ji ana maganar White City ɗin nan, shi ma ɗazu-ɗazun nan ya turo da kuɗin sai ya ce a zaɓan masa, a ajiye masa.
Masha Allah. Masha Allah. Misali sai na zo na sayi fili a White City a yanzu misali.
Na'am.
Wani irin takardu ne sahihai daga gwamnati, daga ku ɓangaren ku da local government da duk wani takarda da ake tunanin cewa in ka mallake ta ka samu sahalalle cikakken fili? Wani irin takardu kuka shirya wa kamar za a iya cewa waɗanda za su mallaki wannan filaye masu albarka?
Eh, yanzu a takardun da muke da su kusan guda biyar ne.
Na'am.
Akwai takarda ta transaction wanda kuɗi ka bayar cash ne ko transfer. Akwai sale agreement wanda yake ta kamfani ce wanda muke bayarwa. Sannan kuma akwai letter of grant wacce take ta gwamnatin jiha ce. Sannan kuma akwai plan na gurin gaba ɗaya. Sannan kuma akwai wata takarda da muke bayarwa ita ma ta abubuwan da ba mu ƙarasa ba wanda za mu yi. Misali kaman a drainage, kaga ba kammala ba amma ana yi, to muna bayar da takarda ta yarjejeniyar cewar mu za mu yi da signing da komai, yanda mutum zai ƙara samun nutsuwa kar sai bayan ya siya sai a zo a ce an fasa.
Na'am.
To amma idan da akwai wannan takardar mutum zai ƙara samun nutsuwa ya tabbatar da cewar da gaske ake kuma za a yi.
Na san akwai masu kallon mu da yawa da za su ce ba su ji kayi maganar C of O ba. Shi yaya tsarin yake, ku kuke ko mutum ne yake zuwa ya da kansa?
A tsarin yadda mu muke yi, da muka ba wa za mu baka letter of grant. Saboda haka idan kana so sai ka tafi Ministry of Land saboda su ɗauki cikakken sunanka da address ɗinka da komai ya zamana naka ne.
Sai a baka wannan C of O ɗin, wanda za ta zama ba wata takarda kuma sama da ita ta fili.
Masha Allah.
Yauwa, saboda yanzu idan muka ce mu za mu yi, zai zama na cewar takardar za ta fito da sunan kamfani ne. Wanda kuma akwai buƙatar ita wannan takarda ya zama na cewar duk wanda yake mamallakin wannan fili sunansa ne zai fito a ciki.
Masha Allah. To misali in ka kalla kamar an samu nasara ko kuma in ce da canji saɓanin irin waɗanda suke harkar filaye da gidaje a baya. Da za ka kullum a cikin rigima ake da agent da waye kaza, dillali kaza ya cinye kuɗi waye misali. Ina ga kamar yanzu zuwan irin ku da suka shigo da zamani ake siyan guri a yanka, a yi city, a yi quarters, a yi abubuwa dai da dama. Kana ga kamar ya kawo ragin wannan rikicin ko kuma har yanzu dai ana samun ɓata gari masu cin kuɗin mutane babu filin?
A yanzu gaskiya kasancewar fito da dabaru da hanyoyi na security ya sa abin mun karya ƙashin bayan wannan masu wannan harkar.
Masha Allah.
Wanda yanzu mafi yawa wanda duk ka ga an cuce shi a harkar fili, mafi yawa, mafi yawa za ka ga cewar laifin nasu ne. Saboda akwai inda ya kamata kai da kake so ka mallaki fili ka mallaka. Akwai kuma inda kana zuwa gurin kai ka san cewar dama ɗayan biyu ne, ko ka tsallake ko kuma a cuce ka. So saboda haka mafi yawa indai mutum yana da hankali da tunani da wayewa, yanzu duk irin wannan harkokin an riga an bar su. Inda waje ne za ka zo yanzu kamar misalin mu nan, ka ga gashi nan a nan ofis ɗina yake nan White City. To me kuma kake buƙata na wanda zai sama kwanciyar hankali wajen mallaka? In na fito daga gidana nan zan zo. Saboda haka kaga kana da cikakken kwanciyar hankali akan cewar ka san inda za ka siya, kuma ka san me za ka siya, kuma ka san a inda za ka siya.
Masha Allah. To masu kallon mu, kada dai ku manta muna tare da Alhaji Abdullahi Ibrahim Usman. Malam Alhaji Abdullahi, ban sani ba ko kana da wani abu da kake so ka yi wa masu kallon mu albishir, duk da cewa lokaci ya kusanci mana, muna dab da rufe wannan tattaunawa tamu da muke da kai.
So alhamdulillahi, masu kallo, da farko ina muku fatan alkhairi, kuma ina wato gayyatar ku akan cewa wanda duk yake da sha'awa, wanda yake son muhalli, wanda yake yalwatacce da akwai ababen more rayuwa daban-daban, to ya yi ƙoƙari ya zo ya same mu a ofis ɗinmu da kuma a wuraren da muka yayyanka, ya zo ya mallaki nasa. Wanda kuma akwai shirye-shirye da muke yi wanda da in sha Allahu za mu wato daɗaɗawa waɗanda suka mallaki gurare a wannan guri namu na White City. Musamman bayan sallah, in Allah da wanda duk zai ya zo zai yi gini, waɗanda suka mallaki waɗannan fulotai, to akwai wasu abubuwa da za mu bijiro da su wanda za ka samu sauƙi wajen yin gini. Dan da za ka yi gini za ka ci 100% za ka ci kuɗinka, to yanzu za mu kawo ma tsarin da in Allah da zai koma 70. Wannan daga kamfaninmu ne za mu ba wa dukkan kwastomominmu da waɗanda suke so su zama kwastomominmu gudunmawa wajen a aiwatar da gini a sauƙaƙe da jin daɗi ba tare kuma da wahala ba, insha Allahu Rabbul Alamin.
Masha Allah. Alhamdulillah. To alhamdulillah, masu kallon mu kun ji tattaunawa mu da wato shugaban kamfanin AIU Global Universal Concept. Ni ne naku Nasiru Rabiu, ni kaina insha Allahu ba zan bar ofis ɗin nan ba sai na tabbatar na mallaki nawa. Saboda wannan plan ɗin ya burge ni sosai sosai yadda ya kamata. Ka san babban abin da ya burge ni shine filayen za ka ga kawai wannan na kallon wannan. Saɓanin irin inda za ka je ka ga a cukurkuɗe hayaniya ta yi yawa. So nan dai gaskiya na tabbatar da cewa za a huta, babu hayaniya, kuma yaronka ba bai zama lallai irin kawai dai wannan kwatas ɗin za ta yi kyau gaskiya.
Ya sosai.
Sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ƙara sanya alkhairi, Allah kuma ya sanya albarka.
Amin ya rabbal alamin.
To kamar kuna da wani tsari da ake yin adashin gata ko wani abu makamantan haka?
Eh, kusan gaskiya abin da ma muka shahara da shi kenan.
Na'am.
Wanda mutum ko da bai da kuɗi zai iya bayar da wani percentage na kuɗin filin kuma a hankali a cikin shekara 1 ko wata 6 ya yi ya gama.
Masha Allah.
Ko a Green City akwai waɗanda da yawa suka karɓa da farko, suka zo suka karɓa akan suna za su riƙa biya duk wata-wata. Kafin su gama biyan kuɗin ma filin ya tashi.
Wanda mutum yana gamawa, yana gama biyan kuɗin zai iya siyarwa kuma ya ga kuɗinsa sun zama wasu kuɗaɗe masu nauyi. Kaga ma'ana ya ma fi adashi gata kenan.
Gaskiya ne.
Ya zama kamar wani business babba. Za ka dinga ba da kuɗin a hankali baka san ka bayar ba, kuma sannan lokacin da za a baka kuɗin ka, a baka kuɗi a dunƙule. Muna yin wannan kuma a White City ɗin ma muna da wannan tsarin insha Allahu Rabbul Alamin.
Gaskiya ne. Masha Allah.
Alhamdulillah, ni na tashi a gida, mahaifina ba shi da ƙarfi, wanda ba shi da kuɗi, shi ma nema yake ƙutu yaumin. So amma alhamdulillah ya ba mu tarbiyya wacce take tarbiyya na ita ce take riƙe da mu har yau. Duk gidanmu 'ya'yan babanmu babu wanda yake yin shaye-shaye, ba wanda yake sata, ba wanda yake neman, ba wani wanda za a ce ga wani laifi wanda yake bayyananne wanda yana yi. Alhamdulillah mun samu tarbiyya ƙwarai da gaske a gurinsa, wanda ita ce ta kawo mu muka samu wannan nasarar da muke ciki.
Masha Allah.
Kaga a yanzu wannan nasarar da na samu ta ƙirƙirar waɗannan birane guda biyu, yau tun Green City tana miliyan 1 da wani abu, yau gashi ta kawo yanzu Green City ta koma miliyan 3 da wani abu, miliyan 3.5, miliyan 4 haka ake sayar da ita. Kuma gabaki ɗaya wannan maganar da nake gaya ma ƙasa da shekara ɗaya aka yi wannan abun aka rasa. Wanda cikin nasarorin da muka samu, gashi gaskiya da muka riƙe da amana da tattali da iya karɓar baƙi, yau gashi tun kafin mu yanka guri ma ake cewa mun yanka za a sako kuɗi. Yanzu wannan White City ɗin da ya zama na cewar ita ce sabuwa, yau White City tana ɗauke da kusan fili guda 200, wanda a kamfanance mun fara siyar da waɗannan filaye tun daga miliyan 1.800. Yau gashi ƙasa da shekara ɗaya ana sayar da fili miliyan 3.5, miliyan 4.
Masha Allah. Masha Allah.
Wanda cikin nasarar da muka samu ita ce take bibiyar mu har ya zama na cewar yanzu mun fitar da wasu filayen mutane suna ta siya. Wajen riƙe musu gaskiya da muka yi da amana da haƙuri da jajircewa da muka yi a Green City, ya zama na cewar wannan filaye da muka ƙara fitarwa na White City mutane suna ta tururuwa suna ta siya. Filaye yanzu muna da filaye a mafi ƙaranci sun kai kusan guda 200. Akwai fili na miliyan 10, akwai na miliyan 15, akwai na miliyan 6. Kuma wanda ina tabbatar maka da irin tsarin da muka yi wa White City da kuma irin gaskiyar da muka riƙe, wadda ita ce tarbiyyar da magabatanmu suka ɗora mu a kai. Amma musamman mahaifina ya koya mun haƙuri da jajircewa da amana da gaskiya, wanda wannan ita ce nasarar da na samu take ta bibiya. Ya zama na cewa duk lokacin da na sanar da cewar na yanka fili, mutane za su ke ta tururuwa ya za a yi su mallaki nasu. Wanda a yanzu wannan waje na White City ina tabbatar ma nan da ɗan ƙanƙanin lokaci za ka nemi waɗannan fulotan ka rasa. Wani ma in ya zo yana so sai dai ya samu a phase 2. To wannan duk ya biyo bayan irin tarbiyyar da mahaifinmu ya ɗora mu a kai da irin gaskiyar da muka riƙe da amana da jajircewa. Wannan ya samo asali ne da duk lokacin da na zauna na yi tuna irin rayuwar da na biyo, irin hanyar da na biyo, na sha wahala ƙwarai da gaske. Na sha baƙar wuya sosai. Matata ta ba da gudunmawa, na sha fita in je in wuni in dawo ba tare da na samu ko sisi ba. Ta yi haƙuri mu sha ruwa mu kwanta. Ta sha bani gudunmawa iri-iri wacce ba zan taɓa manta da ita ba. Allah ya saka mata da alkhairi.
Amin amin.
Wannan yana ƙara ƙarfafa ta wajen cewar duk lokacin da muka zo za mu fitar da filaye, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen sama wa mutane sauƙi, mu kawo musu farashin da kowa zai iya mallaka cikin kwanciyar hankali, cikin sauƙi. Kuma wannan ya samo nasaba ne irin tarbiyyar da muka samu a wajen mahaifinmu. Babanmu kamar da na gaya ma ba shi da kuɗi, ba mai kuɗi ba ne ba, amma ya tsaya tsayin daka ya jajirce ganin cewar ya ba mu tarbiyya mai kyau. Mun yi karatu, mun iya mu'amala da al'umma, mun yi gaskiya, mun yi duk abin da ya zama na cewa na nagarta ne ga ɗan adam.
Wannan mun samu wannan gudunmuwa ne daga wajen mahaifinmu. Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya saka mana da alkhairi.
Amin, amin, summa amin. Masu kallon mu, babban abin da ya burge ni a cikin tattaunawa da muka yi da shi shine musamman irin ƙananan sana'o'in da ya faɗa wanda ya fara da su a farko, da yadda ya jure wahala, da yadda ya jure, musamman inda yake magana tafiya a ƙafa daga gida zuwa kasuwa, haka dai wasu abubuwa makamantan haka, wanda na san da yawa yanzu matasa irin wannan rayuwar tana musu wahala. Za ka kowa ya fara yanzu so yake ga kawai lokaci ɗaya ya yi kuɗi, lokaci ɗaya ya siyi mota, waya da wasu abubuwa makamantan haka. So gaskiyar magana sai mun gaya wa kanmu gaskiya, mu yi haƙuri da buri, mu bi a hankali, mu yi biyayya, mu yi haƙuri, mu yi juriya. In Allah ya yarda mu ma za mu kai matakin da muke son kaiwa. Kuma sai an dage an yi hozulin wannan lokacin, mai hozulin ɗin ma ya kama, balantana mutum ya bacci.
Gaskiya ne.
Duk sanda na hau social media in na ga lokacin umara ko aikin hajji, sai na ga duk wani mai kuɗi da na sani zan gan shi a gaban ɗakin Allah yana ta fama. To in har wannan mutumin da Allah ya sallame shi, Allah fa ya sallame shi, amma kullum komawa yake yana ƙara neman Allah ya dafe abin da Allah ya bashi, Allah ya ƙara dafa masa, ko ba haka ba ne ba?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
So kai da kake ƙaramar sana'a, kai ma fa akwai aiki a gaban ka, dole ne ka dage ka ci gaba da wannan abubuwan, ko ba haka ba ne ba? Amma me zaka ce a matsayin wanda suke ganin kamar masu ƙananun sana'o'i cewa kamar su Allah ma yi su kamar bayi ne, su ba za su yi arziki ba?
Gaskiya ne.
Kai da ka fito daga cikin irin wancan sana'a kai arziki, wani irin ƙarfafa gwiwa za ka yi musu?
In ma mutum, abin da zan ce, idan ma mutum yana tunani akan haka, to kallo na a yanzu da sauraron abin duk da na faɗa, ya kamata mutum ya sa a ransa akan cewar duk wannan abin da yake tunani ba haka ba ne ba. Saboda alhamdulillahi ni dai bana jin akwai wata ƙaramar sana'a wacce take ƙarshen ƙasƙanci wacce ban ba. Kamar da na gaya ma, har sokawai na shiga na kwashe, na fito an biya ni. A ƙananun sana'o'i, masu wayannan ƙananun sana'o'i, ku riƙa sawa a ranku cewar lallai kuna dagewa, kuna jajircewa, kuna yin gaskiya, ana yin amana. To in Allah ya yarda wataran duk abin da kai za ka ji shi kamar mafarki. A duk wanda ya san ni a lokacin da ina rayuwa ta wannan sana'o'in, akwai inda ma in na je ba a yarda na shigo. Ko taro ake yi na wayanda za su yi harkar siyasa ranar zaɓe, wanda shine matakin ƙarshe na 'yan siyasa, ba a yarda na shiga ciki. Akwai lokacin da na taɓa yunƙurin a taimake ni a bani ejen wanda zan tsaya a kan akwatu. Amma wallahi duk waɗanda na fi basira da karatu ma a lokacin duk aka kira su, amma saboda ƙasƙancin da nake tare da shi a wannan lokacin, korata aka yi da na shiga. So amma cikin ikon Allah da na yi haƙuri na jajirce, yanzu duk inda ake shiga a Najeriya, ƙarshen inda ake shiga bila ba inda ban shiga ba. Na shiga fadar shugaban ƙasa, na je majalisa, na je na tattauna da Senate President, na tattauna da Deputy Senate President, kuma yanzu ina cikin waɗanda ake ƙaddarawa a samari na Arewa waɗanda ake ji da su wajen bayar da gudunmawa a harkar gwamnati.
Masha Allah.
So saboda haka kana da ƙaramar sana'a, lallai ka ci gaba da jajircewa, kana dagewa, kana ta ƙarfafawa, kana addu'a, kuma kar ka yadda kai sanyi. Matuƙar yau ka fito baka samu ba, to kar ka sare, ka gobe ka dawo. In Allah ya yarda wannan duk abin zai zama tarihi, ka zo kana bayar da labari kamar yadda ni nake bayarwa a yanzu.
Masha Allah. To masu kallon mu, da haka da haka muke ƙoƙarin kawo ƙarshen tattaunawar mu. Muna godiya ranka da aka ba mu a wannan lokaci.
Ina godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Kuma insha Allahu za mu iya bakin ƙoƙarin mu gurin faɗakar da mutane akan muhimmancin siyan filaye masu inganci, musamman a wannan kamfani namu mai albarka na AIU Global Universal Concept. Tabbas ni ma na shaida, kun san bana kawo muku wato labari wanda ban tabbatar da ingancinsa ba. A ranka dai ba ma yarda mu hira da mutum ba tare da mun yi bincike mun tabbatar da sahihancin abin da yake ba. Shi yasa kullum masu kallon mu suke da trust akan abubuwan da muke kawowa kuma akan abubuwan da muke yaɗawa. Insha Allahu duk mai bibiyar wannan shafi namu na Tubeless Media Concept zai ci gaba da kallon shirye-shirye masu ma'ana, kuma za mu riƙa zaƙulo muku mutane waɗanda suke da damammaki.
A ranka daɗe, ban sani ba ko akwai wani ɓangare na humanitarian abubuwa wanda kake ɗan tattaɓawa, wato kamar ayyuka na jin ƙan al'umma, shine kama daga kan kamar irin borehole da ake ɗan yi na talakawa su ɗan sha ruwa, ko wasu abubuwa dai haka, na akwai wannan ɓangaren da kake ɗan taɓawa?
Ya, alhamdulillahi, musamman wayanda suke wannan unguwar da muka zo muka yanka filaye. Suna cikin lokacin da muka zo, mun zo mun same su a matsanancin matsala ta wutar lantarki, sun kai kusan shekara 4, 5 babu wani ɗan siyasa da ba su bi akan wannan gyaran wannan wutar lantarki ba. Amma zuwan kamfanin wannan gari, alhamdulillah, su ma suna faɗa, muka gyara musu wannan wuta. A yanzu haka kana fita za ka ga kowa gidansa da wuta. Muka ɗauki borehole guda uku muka yi musu a kowace chapter.
Masha Allah.
Sannan kuma wannan kamfani ya ɗauki alkawarin gina musu islamiyya wacce za ta riƙa cin mutane 1,500, wanda wannan mun yi shi ne kyauta fi sabilillahi saboda al'umma su amfana da irin arzikin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi mana.
Masha Allah.
Sannan kuma akwai da yawan unguwanni daban-daban, Fage, a Madabo, Dala, duk kowanne mun ɗauka mun jan yi musu abin da muke ganin za mu iya na gudunmawa wanda zai shafi kowa da kowa.
Masha Allah. To alhamdulillah. To masu kallon mu, da haka muke kawo ƙarshen tattaunawar mu da Alhaji Abdullahi Ibrahim Usman, a shugaban kamfanin AIU Global Universal Concept. Ni ne naku Nasiru Rabiu, da haka nake ce muku assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan shiri namu mai albarka, ka tabbatar ka yi subscribing ɗin YouTube channel ɗinmu domin in mun saka sababbin shirye-shiryen mu ka ci gaba da kalla. Waɗanda suke bibiyar shafukanmu na Facebook, a wato ko akan Nasiru Rabiu ko kuma akan Tubeless Media Concept, lalle muna jinjina muku, kuma ku subscribing sannan ku following, ku ci gaba da mana sharing. Za mu ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen shirye-shirye da kuma shirye-shirye masu ma'ana da kuma manya-manyan baƙi wanda za ku ji daɗi ku kuma nishaɗantu ku ƙaru da ilimi a cikin labarinsu. Muna godiya sosai ranka ya daɗe, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka.
Ina son a kalli masu kallon mu a yi sallama.
To masu kallo da saurare, na muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.